أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu daman ci gaba da wannan karatu, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muka yi a cikinsa wanda ya yi daidai. Allah ta'ala ya mana afuwa akan abin da muka yi na kuskure. Allah ta'ala ya buɗe zukatanmu mu sami albarkacin Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai alfarma. Muna karatu a cikin Suratul Baƙara, inda a farkonta muka yi bayanin cewa an zo da bayanin jama'o'i guda uku. Na farko, muttaquna, muminai, wato masu tsoron Allah. Jama'a ta biyu, jama'ar kafirai waɗanda suka dage akan kafirci. Jama'a ta uku, wanda a yau za mu fara yin karatu dangane da ita, ita ce jama'ar munafukai, wanda su kuma su ba muminai ba ne, su ba kafirai ba ne. Ma'ana, a zahirin mu'amalarsu sun haɗa duka biyu, ba su tsaya kan imani ba, ba su kuma tsaya tare da jama'ar kafirai zalla ba. Ma'ana, ba su tsaya tare da muminai ba, ba su kuma tsaya dukkan zallan aikinsu tare da kafirai ba. A wancan jama'a ta biyu, jama'a ta kafirai, Allah ta'ala ya yi bayani akan cewa su ba za su yi imani ba, ko an musu wa'azi, an musu gargaɗi, ko ba musu gargaɗi ba. Allah ta'ala ya riga ya liƙe, ya rufe akan zukatansu, ba sa yin imani. Ita wannan jama'a, ita kuma tana da sifar nifaq, sifar kasancewa ta ɓoye wani abu daga cikin al'amarinta, ta ɓoye wato matsayarta, tana kuma da matsaya kashi biyu, fuska biyu. Ga yadda ayoyin suka fara: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa mun yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, ranar lahira, amma su ba muminai ba ne. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Suna yaudarar Allah, suna yaudarar waɗanda suka yi imani, amma ba wanda suke yaudara sai kawukansu. Wama yash'urun, ba sa kuma sani, ba sa jin wannan haƙiƙanin al'amarin da suke ciki. Shu'ur sani ne, kamar tamkar ka ce mutum ya ji kunya, mutum ya ji tausayi. To wannan ji ɗin shi ne shu'ur. Ba sa jin cewa su ɗinnan kansu suke yi wa yaudara, ba sa iya yaudarar Allah, ba wanda yake iya yaudarar Allah, illa iyaka suna yin mu'amala, suna yin al'amari tsakaninsu da Ubangiji irin yadda mai yaudara yake yi. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan wa lahum azabun alim bima kanu yakzibun. A cikin zukatansu akwai wata cuta, kuma Allah ta'ala ya ƙara musu wata cutar. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi Tana jiran su sakamakon wannan matsayi nasu, sakamakon wannan aiki nasu, bima kanu yakzibun, saboda ƙaryar da suke yi. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ard, idan aka ce da su kada ku yi barna a cikin ƙasa, qalu innama nahnu muslihun, sai su ce mu gyara muke yi kawai. Su abin da suke nufi a faɗarsu, gyara kaɗai suke nufin aikatawa, wato ba barna suke nufin yi ba. Qalu innama nahnu muslihun, ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Lallai su ɗinnan su ne mufsidun, masu yin barna, walakin la yash'urun, amma ba sa sanin haka, ba sa jin cewa su ne masu barna, suna jin cewa su muslihuna ne, masu yin gyara, wato masu kyautata al'amura. Wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Idan aka ce da su ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, wato ku yi imani kamar yadda muminai da suka karɓi gaskiya ɗin nan suka yi imani, qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, za mu yi imani ne kamar yadda sufaha, wawaye marasa basira, suka yi imani. Ala innahum humus sufaha, lalle su innan su ne sufaha'u, wato wawaye waɗanda ba su da basira. Walakin la ya'lamun, sai dai kawai su la ya'lamuna, ba sa sanin haka, ba su san cewa su ɗin ne sufaha'u ba, su ne safihai marasa basira, ba muminai da suka yi imani da Allah da manzon Allah suka karɓi kiran addinin musulunci ba. Wa idza laqul ladzina amanu, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. In sun sami muminai sai su ce to mu ma muminai ne kamar ku. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan kuma suka keɓance suka koma ga shaiɗanunsu, wato shugabanninsu na kafirci kenan, qalu, sai su ce inna ma'akum, mu muna tare da ku, innama nahnu mustahzi'un, mu izgili kawai muke yi. Ce wanda muka yi wa muminai cewa mun yi imani, mun gaya musulmi mu ma musulmi ne kamar su, wannan izgili kawai muke musu. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ta'ala yana biyan su, yana rama musu wannan izgilin nasu da izgili su ma. Su ma Allah ta'ala yana izgili da su, wa yamudduhum fi tughyanihim, yana kuma taimakon su, yana wato abin da suke ciki na ɗogayan batar su, Allah ya bar su a ciki, ya amahun, suna wato a ɗimauce suke, ba su san hanya ba, mutahayyirun, ba su san inda yake daidai ba. Ula'ika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, waɗancan masu irin waɗannan sifofin da muka ambata su ne waɗanda suka sayi ad-dalala, suka sayi ɓata, bil huda, suka ba da shari'a. Tamkar a ce kasuwa ne suka je, ga dalala ɓata nan ana sai da ita, so suna da shari'a a hannunsu, ce to ga shari'a nan, ba mu dalala ɗin. Tun da dai an kira su zuwa ga addinin musulunci, manzon Allah yana tare da su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an kira su, an karanta wahayi sun ji, suna zama tare da musulmi ana karanta alkur'ani wajen manzon Allah. Ga hudaɗin nan ta zo, amma suka musanya hudaɗin suka karɓi abdalala, wato bata. Fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Wannan tijara tasu, wannan ciniki nasu da suka yi, a wato bai ci riba ba, bai kawo musu kowane riba ba. Wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Wannan majmu'a na ayoyi, majmu'a ta farko da take magana dangane da munafukai, za mu ci gaba da bayanin ayoyin insha Allah a dalla-dalla domin mu ɗauki darussa da suke cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani a rayuwanmu. Na farko, mu fahimci Tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadda yayi fama da munafukai. Sannan kuma mu fahimci cewa ita al'ummar ɗan adam, a yayin da ya kasance akwai wata da'awa, wani kira, ana iya samun waɗanda ba za su yarda da kiran ba, amma ba za su fito ba, sai su nuna cewa sun yarda da kiran. To wannan duka za mu zo cikin bayani cewa yana cikin alwan nau'o'i na nifaq. Al-majmu'atu salisa al-munafiqun, majmu'a ta uku a cikin jama'o'i guda uku wanda wannan sura take bayani a kansu, a jama'a ta uku, jama'ar munafikai. Hadhihi al-ayatu tubayyinu al-khasa'is ar-ruhiyya lil munafiqin wa a'malihim. Waɗannan ayoyi suna bayyana irin khasa'is, irin sifofi waɗanda wato munafukai suka keɓanta da su, sifofinsu da ke cikin zukatansu, wanda ke cikin ruhinsu, da kuma irin sifofinsu da suka danganci ayyukansu na zahiri. Addinin Musulunci ya ci karo da wato bayyanan wannan majmu'a ta munafukai a lokacin da addinin ya kafu, a lokacin da addinin ya bayyana, yayin da manzon Allah ya koma wato Madina, wannan jama'a ta munafukai ta bayyana. Kuma wannan jama'a ta kasance tana da haɗarin gaske wato akan musulunci da kuma musulmi, domin saɓanin jama'a ta biyu, jama'ar kafirai, wanda su suka fito a fili su ɗinnan masu gaba da addinin musulunci ne. Ita wannan jama'a bata fito a fili cewa tana gaba da addinin musulunci ba. Masu ita, yan wannan jama'a ɗin, suna cikin musulmi, suna tare da su a masallaci, suna tare da su a dukkan, hatta a wajen yaƙi, suna tare da su a ko'ina. Al'ayatul mazkuratu bayyanat fi matla'iha al-khatt al-amma lin-nifaq wal munafiqin. A farkon aya da aka yi bayani cikin waɗannan ayoyi, an yi bayani a wato al-khattul am, babban ƙa'ida da su munafikai suke tafiya a kanta, wato babbar hanya wanda munafikai suke tafiya a kanta, bayani na game dangane da menene munafunci da kuma dangane da suwaye ne munafikai, inda aya take cewa: "Wa minan nas man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minun wa ma hum bimu'minin." Daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira, alhali ba muminai bane. Wannan magana ta farko kenan. Idan mutum yana son ya san menene munafunci, idan mutum yana so ya san yaya munafukai suke, shine mutanen da suka ce sun yi imani amma ba su yi imani ba. Ha'ula'i ya'tabiruna amalahum al-muzabzab naw'an min ash-sharatati wad-daha. Waɗannan mutane wayanda ba su yi imani ba amma sun ce sun yi imani, suna ɗaukar wannan aikinsu na kai komo wanda ba su tsaya wuri ɗaya ba, almuzabzab, wanda wato su kai su dawo, nan su ce su sun yi imani, nan kuma su ce su kafirai ne, ma'ana suna tare da shayatinihim, shugabannin kafirci. Suna ɗaukar wannan abun a matsayin wata dabara da wani kaifin hankali. Shi ya sa ma aka sifanta su da cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu. Su suna yin wato yaudara ne, sun ɗauka cewa suna yaudaran Allah, suna yaudaran muminai yanda Allah yake yaudaran su, yanda muminai suke yaudaran su. Ma'ana su suna musayan yaudara tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala, tsakaninsu da manzon Allah, tsakaninsu da muminai. Bainama la yash'uru haula annahum yusi'una bi'amalihim hadha ila anfusihim. Amma ba sa ankara, su suna ganin basira ce, suna ganin dabara ce, su kasance tare da waɗannan, su kasance tare da waɗancan, amma ba su gane ba cewa abin da suke yi, wannan aiki nasu, su yake cutarwa. Wato wannan aiki nasu Maimakon ya cutar da musulmi a yanda suke tsammani, su yake cutarwa, kuma ba abin da yake yi ba, ba wani abin da yake yi face yana ƙarar da ƙoƙarinsu, yana ƙarar da dukkan wani ƙarfinsu. Ma'ana ba za su cimma komai ba, amma suna nan ba su huta ba saboda bauɗe wanda suka yi daga tafarki na gaskiya, daga tafarkin muminai. Wala yajnuna min zalika illa al-khusran wal azab al-ilahi. Ba za su cimma komai ba, ba za su sami sakamakon komai ba daga wannan aiki nasu sai al-khusran, wato abin nan hasara, da kuma azaba ta lahira, azaba daga Allah. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Babu wani yaudara da suke yi wa kowa illa kansu kawai suke yaudara, sai dai su ba su sani ba, ba sa jin haka, ba sa fahimtan haka. Wal ayatu taliyatu, fil ayati taliyati yubayyinu al-Qur'an anna an-nifaqa fi haqiqatihi naw'un min al-marad. A aya da take biye kuma Alqur'ani yana mana bayanin cewa munafunci fa haƙiƙaninsa shine wani irin ciwo ne, wata irin cuta ce a cikin zukatan waɗanda suke munafunci. Saboda shi mutum idan yana kan ra'ayin da ya ɗauka, ko mai kyau ko mummuna, amma ya bayyana ra'ayinsa, yana kan ra'ayinsa, yana kan wannan aƙida tasa, ko musulunci ne aƙidar tasa, ko kuma yana cikin kaso na biyu da aka ce allazina kafaru, kafirai, to shi ya tafi lafiya lau a wajen ya zaɓi hanya guda ɗaya. Ma'ana shi kafiri da ya fito shi kafiri ne, baya buƙatan kuma ya ƙulla wani abu a zuciyarsa cewa shi ɗinnan musulmi ne, idan ya ji ya faɗa a wajen musulmai cewa shi musulmi ne, ba shi da wannan. Haka nan mumini yana nan akan aƙidarsa ta imani, amma idan mutum ya zamanto yana cikin khattun nifaq, to baya samun insijam tsakanin ruhinsa da kuma jikinsa, baya samun daidaito tsakanin ruhinsa da wato zuciyarsa da kuma jikinsa. A cikin zuciyarsa shi kafiri ne, a cikin wato a jikinsa kuma ya zo gashi nan yana cikin sahun sallah. Saboda shi az-zahir wal batin, bayyane da kuma ɓoye, waje da kuma ciki, da kuma ruhin mutum da jikinsa, yukammilu ahaduhum al-akhar, ɗaya yana cika ta aikin ɗaya, ɗaya yana taimakawa ɗaya. Idan mutum mumini ne, ya yarda da Allah, a cikin zuciyarsa mumini ne, ya gaya wa duniya baki ɗayanta shi mumini ne, duk wani abin da za a yi zuciyarsa ɗaya take, domin akan layi guda ɗaya yake. Haka nan ma kafiri a wajen ɓarnarsa ba shi da aikin cewa sai ya bambance abin da yake yi na zahiri da abin da yake yi na baɗini. Wa iza kana al-fardu mu'minan, idan mutum ya kasance mumini, fal imanu yatajalla fi kulli wujudihi, imani yana tajalli, yana bayyana, ana ganinsa, fi kulli wujudihi, a dukkan samuwarsa, a komai yake yi ana ganin imani, ba shi da haufin komai, yana bayyana abin da yake ciki, yana aikata aikinsa daidai da abin da ya yi itikadi da shi a zuciyarsa. Wa idza kana munharifan, idan kuma shi mutum ya kasance ya kauce, fa zahiruhu wa batinuhu yadullani ala inhirafihi. Idan ya kauce, shi ba mumini bane, shi kafiri ne, da baɗininsa da zahirinsa duka suna nuni akan cewa shi ɗinnan ga matsayar da ya ɗauka, ba shi da ciwo wanda za mu kira shi da suna izdiwajiyatul jismi war ruh. Shi izdiwajiyatul jismi war ruh, ya kasancewar da jikin mutum da kuma ruhinsa sun kasance sun bambanta, wannan na kallon gabas, wannan na kallon yamma, sun yi hannun riga, domin wannan yana ƙaryata abin da wancan yake faɗa. Shi ɗin nan ciwo ne wanda kuma cuta ce a cikin zuciyar mutum, cuta ce a cikin samuwar mutum baki ɗayansa. Innahu naw'un min at-tadad wal infisal Fi shakhsiyyatil insaniya. Shi izdiwajiyya kasancewa abu ya rabu kashi biyu, kasancewa mutum da ruhinsa da kuma wato zuciyarsa, ruhinsa da zuciyarsa da kuma abin da yake yi a wato a waje a bayyane sun rabu. Wannan abun yana nuna an sami tadad, an sami warwara, an sami kishiyantar juna, an sami rabuwa tsakanin shaksiyar mutum. Shi ɗan adam, in an ce shaksiyarsa, da za a ce masa waye shi, zai ce ni mumini ne, ni musulmi ne, na yarda da Allah da manzon Allah, yayi bayanai, yayi bayanai, ni na yarda da shari'ar musulunci. Duk abin da za a ce dangane da musulunci sai ce eh, wannan abin da musulunci ya faɗa ni ina kansa. Amma idan ya kasance mutum ba musulmi ba ne, shi zai ce shi ba musulmi ba ne, shi ga aƙidarsa. Ko kuma idan a al'amura ne waɗanda ba addini ba, al'amura na zamantakewa na yau da kullum, yanda ake gudanar da al'umma, irin tsarin da ake gudanar da al'umma, ai ana samun bambance-bambance. To idan mutum yana kan ra'ayi guda ɗaya ya bayyana cewa wannan shine ra'ayinsa, a shaksiyarsa tana bayyana abin da yake kai, shine wannan ɗabi'arsa, wannan zuciyarsa tana bayyana abin da yake kai. To idan mutum ya kasance zuciyarsa ta rabu biyu, yana da fuska biyu daga cikin zuciyarsa ɗin ma, waɗannan mutane su ne fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai ciwo. Wa bima anna sunnatallahi fil kaun iktadat an yatayassara tariqu li kulli salikin. Da yake sunnar Allah, yanda Allah ya tsara alkaun, yanda Allah ya tsara halittansa, yanda Allah ya tsara rayuwan halittunsa, duk wanda ya ɗauki wata hanya cikin hanyoyin da Allah ta'ala ya ƙyale mutane su zaɓa, akwai hanyar alheri, akwai hanyar da ba ta alheri ba, dukansu biyu mutum ya zaɓi wanda yake so. To Allah ta'ala a sunnarsa yana barin mutum ya ci gaba da abin da ya zaɓa wa kansa. Dukkan hanyoyin ci gaba wanda za su kai mutum ga abin da ya zaɓa, abin da yake nema, in alheri alheri, idan sharri sharri, Allah baya tare waɗannan, zai ƙyale su, sai dai Allahumma sai dai saboda wani lutufinsa khas. Amma abin nufi, duk abin da mutum ya zaɓa, Allah ta'ala yana sauƙaƙe masa hanya ya ci gaba da wannan abun. Saboda haka yawanta ayyuka ɗan adam da ayyukansa da tunaninsa, idan ya kafa su, ya tabbatar da su, ya ƙarfafa su akan layi mu'ayyani, akan hanya ayyananniya guda ɗaya, to Allah ta'ala yana barinsa akan wannan hanya ɗin. Idan hanya ce ta ɓata, zai iya natsuwa, wato zai iya nitsewa a cikinta har ya tabbata a kanta ta yanda ba zai iya fitowa ba. Wannan ƙyale ɗan adam yana kan hanyarsa ɗin, Allah ta'ala ya bayyana shi cewa da cewa fazadahumullahu maradan, sai Allah ya ƙara musu ciwo akan ciwon da suke da shi. Allah ya ƙyale su suna tafiya akan hanya bauɗaɗɗiya. Wa bima annal kadhiba ra'su malil munafiqin, da yake ƙarya ta kasance ita ce tushen abin da munafukai suka dogara da shi. Yubarriruna bihi ma fi hayatihim min mutanaqidat, suna tabriri, suna kafa hujja da cewa da ingancin abin da suke yi a cikin rayuwarsu, abubuwa kuma waɗanda suke warwaran juna. Mutum ya zo ya gaya muminai, ni mumini ne, a nima ina tare da ku. Ya je ya gaya wa kafirai, a'a, ba ƙarya nake yi, yaudaransu nake yi, ni fa ina nan tare da ku. Wayannan mutanaqidat, ba zai yiwu a yi tabriri a kare gaskiyar ko a kare cewa abubuwa guda biyu daidai suke ba, abubuwan kuma idan sun kasance masu warwarar juna, wannan ba zai yiwu ba har sai ƙarya ta shiga ciki. ولهذا أشار القرآن في ختام الآية إلى هذه الحقيقة. Shi yasa kasancewar ƙarya ita ce tushe wajen aikin munafunci, wajen duk wani bayanin da munafiki zai yi. Wannan yasa ayan ta kawo daga ƙarshe ta ce, "Walahum azabun alim bima kanu yakzibun." Suna da azaba mai raɗaɗi, azaba wato mai zafi, saboda ƙaryar da suke yi. A waɗannan ayoyi sun ci gaba da kawo mana khasa'is na munafikai, wato sifofi da alamomin da za a gane munafunci da munafukai. Suna bayyana cewa duk da cewa shi munafiki, su munafukai suna ɗaga murya suna cewa gyara suke nufi, kyautata al'amura suke nufi, amma bisa haƙiƙa rusa al'amura suke nufinsa, ifsad, barna suke nufi, gurɓata al'amari suke nufi, ba gyara shi ba. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ard, idan aka ce da su kada ku yi barna a cikin ƙasa, sai su ce innama nahnu muslihun, ce su ai gyara kawai suke nufi, gyara kawai suke aikatawa, amma kuma su ɗin ba su san cewa su barna suke yi, amma ba su san da haka ba. Zakarna sabiqan anna al-insan law tamada fil ghayyi wad dalal yafqidu qudrat at-tashkhis. A bayanin ayoyi wanda suka yi magana akan kafirai, mun yi bayanin cewa idan mutum ya ci gaba, ya doge, ya dage yana kan bata da kuma bauɗewa hanya, to sannu a hankali zai kai matsayin da ba zai iya bambance gaskiya da rashin gaskiya ba. Mun yi bayanin cewa da farko mutum idan ya yi laifi ko ya yi barna ko ya yi abin da ba daidai ba, ko idan ya bauɗe daga siratul mustaqim, bauɗewan da farko yana matsayin hal ko kuma hala, yana cikin yanayin bauɗewa, yana cikin yanzu shi bauɗaɗɗen mutum ne. Idan ya ci gaba, sai abin ya zama al'adarsa, wato ya zama jikinsa yau da gobe. In ya ci gaba, sai ya zama malaka, ya zamanto ya zama sifa tabbatacciya, wato a cikin rayuwar mutum, a cikin zuciyar mutum. To haka nan nifaq, munafunci, shi ma haka ne. Idan mutum ya yi aikin munafunci, ya kuma mai da wannan ya zamanto sifansa tabbatacciya, to haka nan zai zamanto ya rasa ƙarfin tashkhis, ba zai iya bambance daidai da abin da ba daidai ba. Shi yasa ai har yake ganin cewa shi ne mai gyara, innama nahnu muslihun. A su abin da suke faɗa a nan shine su fa abin da suke yi ba komai bane sai islah, sai gyara. To ba wani abu ne ya jawo wannan ba sai kasancewansu munafuncin ya kasance musu sifa sabita. Alama ta biyu dangane da wato su munafukai shine i'tidaduhum bi anfusihim wa i'tiqaduhum annahum dhaw aqlin wa tadbir. I'tidaduhum bi anfusihim, kasancewarsu sun wadatu da kansu, sun isa sun kai, ba sa buƙatar abin da muminai suka gaya musu, su fahimtar su tafi fahimtar su muminai, har ma suka kira muminai ɗin sufaha. Suna da hankali mai ƙarfi, suna da tadbir, suna iya tsara al'amuransu, ba sa buƙatan abin da muminai za su gaya musu, don muminan ma sun sifanta su ne da sufaha. Aya tana cewa, wa idza qila lahum aminu kama amana nas, in an ce da su ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, ku yi imani yadda waɗannan musulmi suka yi imani kuma, qalu, sai su ce, anu'minu kama amana sufaha, za mu yi imani yadda sufaha, wawaye masu ƙarancin wato ƙarfin basira, kaifin hankalinsu ba shi da ƙarfi, mu mun fi su kaifin hankali, suna nan sufaha, sai mu bi su. Wannan shine itidad, wannan shine wadatuwa da kai a wajen hankali da suke ganin suna da shi. Wannan kuma shine ɗaya daga cikin sifofi na nifaq, wanda munafunci yake jawo mutum ya iya komawa ya kai ga haka, har ya zamanto ba zai iya bambance koko ba zai ga cewa yana da buƙatan wannan shari'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma muminai suke gaya masa ba. Wa hakaza tanqalibul ma'ayir lada ha'ula'il munharifin.
Hakanan ma'aunai suke juyawa a wajen waɗannan wanda suka bauɗe daga tafarkin imani. Fayarawnal insiya'a lil haqqi wattiba'a ad-da'wati al-ilahiyyati safaha, sai suke ganin miƙa wuya ga gaskiya, sallama wa ita gaskiya, da kuma bin kira wanda ake kira daga Allah, da'awa ilahiyya, kira na Allah, addinin musulunci, suke ganin sa a matsayin safaha, suke ganin sa a matsayin wauta kawai da rashin kaifin basira. Bainama yarawna shaytanatahum wa tazabzubahum ta'aqqulan wa diraya, a yayin da kuma suke ganin cewa shaiɗanansu, wannan barna da suke yi, rashin gaskiya da kuma cusa barna da kuma bin son zuciya da kuma ƙoƙarin canja haƙiƙanin gaskiya, suna sifanta ta da rashin gaskiya, da kuma tazabzub ɗinsu, a nan su ce su muminai, a can su ce a'a su kafirai ne, suka ɗauki wannan ai kaifin hankali ne, ta'aqqul da kuma diraya, wato sanin yadda, sanin makamar aiki ne, basira ce a gare su wanda take ba su daman su yi abin da yake daidai, waɗancan ba su gane su ba, waɗancan ba su gane su ba. Ghair anna al-haqiqa aksu ma yarawun, amma al'amarin su, haƙiƙanin su yanda suke saɓanin yanda suke gani ne, amma ba sa gane cewa suna cikin yanayi wanda yake saɓanin haƙiƙa. Ala innahum humus sufaha, lalle su ne fa sufaha, masu aikata wannan su ne wawaye, su ne hankalin nasu ya gaza, walakin la ya'lamun, amma kuma ba su sani ba. Alama ta uku ta waɗannan mutane, kamar yadda ayoyin suka jero su, hiya talawwunuhum bi alwanin mu'ayyanatin taba'an lima tufriduhu alaihim masalihuhum, shine talawun ɗinsu, kasancewansu shakali-shakali, maganansu za ta zo daban-daban, ɗabi'unsu daban-daban, ba su miƙe sambat akan magana guda ɗaya da kuma wato mu'amala guda ɗaya ba. Suna yin wannan kuma saboda kare maslahohinsu. Suna da maslaha wajen kasancewa tare da kafirai, suna da maslaha wajen kasancewa tare da musulmi. Su je su ce mu musulmi ne, su koma can su ce a'a mu ba musulmi ba ne, akwai maslaha. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna, in suna tare da mu'mine su ce mun yi imani. Wa iza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, idan kuma sun keɓance suna tare da shayatinihim, shugabannin kafirci, sai su ce muna tare da ku. Duka biyu su samu baya yiwuwa. Wannan shine ainus, wato safaha, shine haƙiƙanin wauta. Waɗannan irin sifofi na munafukai, Alƙur'ani bai bar munafukai haka nan ba, sai ya ba su raddi mai ƙarfi, raddi wanda babu sassauci a cikinsa. Allah na cewa, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ta'ala yana yin izgili ne, wal iyaz billah, ba da fassaran izgili wanda ɗan adam yake yi wa, suke wa junansu ba. Allah ta'ala ba haka nan ba ne, amma ana sifanta sakanta aikin mutum da irin yadda ya yi shi, ana amfani da kalmar da abin da ya yi take bayyanawa. Alal misali, su sun ce sun yi izgili, to Allah ta'ala sai ce ya musu izgili. Idan suka ce sun yaudari Allah, to shikenan a cikin Alƙur'ani akwai wallahu khadi'uhum, Allah yana yaudararsu. Ma'ana ya sakanta musu da irin wannan yadda suka yi mu'amala da shi, sun ɗauka sun yaudare shi, to su je shi ma ya musu kamar makaru ne. Allah ta'ala yana yin makaru, yana yin wato makirci, ya shirya wani abu mummuna domin ya cutar da wani, la kalla. Amma idan aka kawo irin waɗannan kalmomi, ana nufin cewa mugun aikin da kafiri ya yi, yanda ya yi mu'amala ya tunkari Rabbul Izzati da mu'amala, ya ce ya yi istihza'i ko wa Allah ko wa muminai, ya ce ya yi makru, ya ce ya yi yaudara, yukhadi'u, to shi ma sai a bar shi akan yadda ya yi mu'amala da Allah, an mayar masa mu'amalarsa yadda take. Wa yamudduhum fi tughyanihim, Allah ya ƙyale su Suna nan yadda yake taimakawa kowa, suna nan suna cikin taimakon Allah, amma suna cikin batansu, ɗogayan ɗinsu, kuma suna nan a ɗimauce. Aya take bayyanawa ƙarshe sai take cewa su waɗannan munafukai, meye ne ƙarshen masir ɗinsu? Meye ne makomarsu? Makoman waɗannan munafukai makoma ne wato mai duhu, makoma ne mummuna, saboda Allah ta'ala yana bayanin cewa sun yi hasara. Su makomarsu ƙarshenta ita ce hasaratuhum fi siratihim alhayatiyya ad-dalla. A tafiyan da suke yi, a irin rayuwar da suka zaɓa na nifaq, za su yi hasara. Allah ta'ala ke cewa, "Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin." Waɗannan da suka zaɓi, waɗanda suka sayi wato ɓata suka ba da shari'a, ƙarshen tijarar su menene? Shine hasara. Ba za su sami shari'a ba, su ba shiryayyu ba ne, kuma su ba su da riba a wannan tijara tasu, kuma suna cikin hasara. Waɗannan ayoyi akwai buhus da ya kamata a leƙa, akwai waɗansu batutuwa da ya kamata a duba dangane da wannan al'amari na nifaq. A farko, menene zuhurun nifaq wa asbabuhu? Menene wato dalili, kuma menene bayani akan bayyanar munafunci? Menene kuma asbab, me dalilan da suka jawo bayyanar munafunci? Me kuma yake sa munafunci ya bayyana? Can a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, meye ne farkon al'amarin? Sannan me dalilan da suka jawo munafukai suka yi munafunci? Sannan a dukkan zamuna wajen ɗaukan darasi sai mu duba me yake jawo a yi munafunci, maimakon a fito kai tsaye akan duk wata wato aƙida da mutum ya ɗauka, a duk matsayar da mutum ya ɗauka, me zai sa mutum ba zai bayyana ta ba, ya tsaya a kanta? A can farkon musulunci, ba'dal hijratil mubarakati, wudi'at awwalu libnatin lid-dawlatil islamiyya fil madinatil munawwara. Bayan hijiran manzon Allah, hijira mai albarka, manzon Allah ya bar Makka ya koma Madina, ya kafa daula ta farko ta musulunci. A wannan lokacin an sanya wato tubali na farko na gina daular musulunci a birnin Madina. A wannan lokaci al'ummar musulmi, jama'ar musulmi, wannan kiyan ɗin, wannan jama'a sabuwa, saboda a Makka ana tare da musulmi da kuma kafirai, ana nan ana haɗe, jama'a suna nan ba a matsayin ƙasa ko gari ko wata jama'a ta musulmi zalla, ma'ana jagorancinta a hannun musulunci zalla. Wannan bai faru a Makka ba. A Madina kuma an kafa wata jama'a wanda jagorancinta a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga nan kuma ƙarfin al'ummar musulmi, ƙarfin wannan sabuwar jama'a ya yi ta ƙaruwa, musamman bayan nasarar da aka yi a yaƙin Badar. Waɗannan nasarori da aka yi ta samu, wanda suka ƙara tabbatar da cewa addinin musulunci zai tabbata, wannan al'umma sabuwa za ta tabbata, wannan ya ci karo da masalih, maslahohi, ababen duniya, al'amura na duniya na waɗansu shugabanni a Madina, kuma a cikinsu har da Yahudawa. Domin su Yahudawa, malaman Yahudawa, kamar yadda muka yi bayani a ayoyin baya, sun kasance suna ma albishiri da zuwan manzon Allah. Suna gaya wa Al'aus wal Khazraj, ƙabilun Larabawa guda biyu da suke Madina, cewa ai annabi zai zo, in annabi ya zo, mu ne muke sama da ku, mu masu bin addinai, mu masu bin addinin Yahudanci, mu ne za mu sami ɗaukaka, ku ba za ku sami ɗaukaka ba. Kuma a taƙaice, da addinin ya zo, annabin ya bayyana, suka ƙi binsa. Bayyanan wannan annabi, ƙauratowa da ya dawo Madina, kasancewansa shine jagora, an yi yarjejeniya tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da mutanen Yahudawa da kuma sauran jama'o'i daban-daban.
Wanda suke cikin Madina da kuma kewayen Madina. Duka wannan ya tabbatar da manzon Allah a matsayin shine jagora. Saboda haka duk wanda suke ƙoƙarin nema, ko wanda suke da matsayi a da a Madina, ko wanda suke sa tsammanin nan gaba za su sami wani matsayi a cikin al'ummar Madina, maslahohinsu sun riga sun ci karo, wato sun sami matsalar cewa wannan maslaha ba za ta samu ba, wannan shugabanci ba zai tabbata ba ko kuma ba zai samu ba, manzon Allah shi ke da shugabanci. Wannan dalili na farko wanda ya jefa su cikin nifaq. Wa ba'da muddatin min ad-din al-jadid lam yaraw buddan min al-istislam wa at-tazahur bil islam. Bayan wani zamani, bayan jama'a sun yadda sun zama muminai, ma'ana sun shiga musulunci, waɗannan shugabanni da dama suke kwaɗayin su ci gaba da zama shugabanni ko kuma su zama shugabanni a nan gaba, dole ta sa sun sallama, suna tazahuri da musulunci, sun bayyana suna cewa mu musulmi ne. Tajannuban limazidin min al-aqtar al-iqtisadiyyati wal ijtima'iyya wa hadaran min al-ibada. Sun yi haka ne domin su nisanci waɗansu hatsura da za su sami matsayinsu da al'amarinsu na tattalin arziki da kuma zaman tare. Shugabancinsu zai sami matsala fiye da yadda zai samu idan ba su shiga musulunci ba, kuma ana iya ma gamawa da su baki ɗaya, saboda idan suka ce za su yaƙi musulunci ana iya gamawa da su baki ɗaya. Saboda haka sai suka zaɓi su ɗan sassauto, sai su yi ƙaryan sun shiga musulunci amma suna bisa kafircinsu. Inna zahiratan nifaq fil mujtama ta'udu ila amilain. Wato shi al'amarin munafunci a cikin al'umma, dalilai biyu ne suke kawo shi. Ɗayansu shine wato nasarar sabon addini da aka kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kawo sabon tsari baki ɗaya, tsarin da ya canja wanda da ake kai daga ibada, wato ma'ana daga tauhidi zuwa shari'u, zuwa ibada, zuwa dukkan abin da al'umma take zama a kansa. Wannan ya sa an canja shi. To wanda zai yi nifaq, wanda bai yarda da wannan sauyin ba, bayan da an yi nasara, babu yadda zai yi sai dai ya bayyana kansa a matsayin shi musulmi ne, amma ba musulmi ba ne. Na biyu shine inhizamul mu'aridina nafsiyan. Bayan cewa mutum shi a sabon kira, sabon addini wanda aka kawo shi, ko kuma sabon tsari wanda aka kawo shi cikin al'umma, idan ya yi nasara, wannan nasara za ta sa wanda bai yarda da shi ba kawai ya sallama, ya yi istislam. Na biyu kuma, idan mutum ya kasance bai yarda da shi ɗin ba, kuma ba shi da ƙarfin mu'arada, ya riga zuciyarsa ta riga ta karye, ba zai iya yin mu'arada ba, ba da ƙarfin yin mu'arada. Mutanen Makka kafirai a farkon al'amari kenan, ai su suna nan suna kan bakansu na yaƙar manzon Allah, saboda haka suna nan a matsayin kafiransu. Su ku mutanen Madina wanda bai yi imani ba, banda Yahudawa, banda kuma wato ma'ana waɗanda ba su yi imani ba, Yahudawa sun zauna kan addininsu, illa iyaka suna aiki tare da munafukai, kuma wasu daga cikinsu sun bayyana musulunci, sun musulunta a zahiri, su ma sun zama cikin munafukai. Su saboda ba za su iya yin mu'arada ba, ba za su iya yaƙar addinin musulunci a nan Madina har su sami kaye, su sami rinjaye kan manzon Allah ba, ta wannan ya sa dole sai dai su yi nifaq, sai dai su ɓoye aƙidar su, su ce su musulmi ne amma su ba musulmi ba ne. Abu na biyu, akwai muhimmancin ya zanto al'umma, jama'ar musulmi sun gane menene munafukai, menene nifaq. Ita al'umma tana buƙatar sanin yaya munafunci yake, yaya munafukai suke, saboda kasancewa ita al'umma a musulunci ya yarda cewa duk wanda ya yi shahada guda biyu, duk wanda ya yi shahadatain, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shi ɗin nan za a yi mu'amala da shi mu'amala irin ta musulmi. To Amma kuma idan a cikin waɗanda ake mu'amala da su a mu'amalar musulunci, in akwai munafikai a cikinsu, ma'ana akwai kafirai a cikinsu amma sun ɓoye kafirci, yaya za a yi a gane su? Ya me za a kiyaye saboda kada a fada wato tarkonsu? Domin dole suna da tarko akan musulmi, kamar yadda nan gaba za mu karanta, suna da mu'amara da suke yi domin rusa addini, domin lalata tafiyar musulunci. To me ya kamata mutane su lura da su? Fil ayati sabiqa wa fi suratil munafiqin wa hakaza fi nusus al islamiyya waradat lil munafiqina awsafun mukhtalifatun minha. A cikin waɗannan ayoyi da suka gabata da kuma cikin suratul munafiqin da kuma surat Tauba taban da kuma sauran surori waɗanda suka yi maganar munafikai, wa hakaza fi nusus al islamiyya da kuma sauran nassoshi, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisai na a'imma alaihi salatu wassalam, sun zo suna bayanin nifaq. To a cikin waɗannan akwai sifofi daban-daban wanda suke bayyana munafukai. Daga cikin waɗannan sifofi za mu yi wa talhis, za mu tato bayanai muhimmai guda biyar wanda suke bayyana yaya ne wato jama'ar munafukai take. Na ɗaya, kasratu dajij wal iddi'a'at al farigha, wa bi ibaratin ukhra kasratu al qawli wa qillati al amali al mufid al muttazin. Na farko akwai yawan hargowa, akwai su suka isa, su suka sani, suka ce muminai sufaha ne, su suke da hankali, wal iddi'a'at da kuma da'awa daban-daban alfariga marasa hujja. Wato su ɗinnan suna da yawan magana da kuma ƙarancin aiki. Magana yana da yawa, iddi'a'at da'awa suna da yawa. Alal misali cikin aya suna cewa su ne muslihun, amma babu aiki mai amfani wanda yake daidaice. Ana buƙatar mutum aiki ya zamanto aiki ya fi maganan mutum. Ala hal, wannan sifa ta farko ta munafukai, akwai hargowa, akwai kuma iddi'atul fariga, da'awowi waɗanda ba su da hujja. Na biyu, at-talawun wa tazabzub. Akwai talawuni, yin amfani da magana kala-kala, yau a ce kaza, gobe a ce kaza. Akwai kuma at-tazabzub, yau a ce ana tare da waɗannan, gobe a ce ana tare da waɗancan, kamar yadda kafirai suka ce a zamanin manzon Allah, suka ce suna tare da muminai, suna tare da kuma kafirai. Faminal mu'minina yaquluna amanna, tare da muminai suna cewa amanna, mun yi imani. Wa ma'al mu'aridina yaquluna inna ma'akum, tare da masu mu'arada wanda suke wato ba su yadda da muminai ba, suna kuma kokawa da muminai a fagen wato aqida, ba su yadda da addinin musulunci din ba, sai su ce inna ma'akum, muna tare da ku. Na uku akwai al-infisal anil umma, suna janyewa sun rabe daga cikin al'umma, wa tashkilul jama'at sirriya, da kuma kafa ƙungiyoyi na sirri, wifqa khutatin mubayyata, daidai bisa tsarin waɗansu hanyoyi almubayyata ɓoyayyu. Wannan abun yana faruwa game da jama'at na nifaq tun a zamanin manzon Allah. Wannan abun haka ya kasance. A ƙisar Masjidul Dirar, munafukai sun gina masallaci domin cutar da addini, domin kuma ya zanto wurin yin makirci. Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah kada ya yi sallah tare da su, kada a yadda da wannan masallacin, kada a yadda da wannan markaz ɗin nasu na wato ita jama'a sirriya, inda suke da wata jama'a ta sirri wanda hadafinta shine rusa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan yana daga cikin sifofin nifaq. Na huɗu, al-makru wal khida wal kadhibi wat tamalluqi wan nukuri wal khiyana. Akwai yin makirci da yaudara. Ayyukan munafukai Sun wato tattaru, duk sun haɗu akan irin waɗannan sifofi, sifofi na aiki. Na ɗaya akwai almakru, makirci. A ji a ƙulla wani abu, abin da ake nufi daban, abin da ake bayyana shi daban, shine a ƙulla almakru. Wal khida, da yaudara, ya zanto an yaudari jama'ar muminai, an yaudari jama'ar musulmi. Wal kadhib, da kuma ƙarya. A yi ƙarya, abin da ake nufi daban, amma sai a faɗi wani abu ba shi ba. Sannan akwai at-tamalluk, bambaɗanci. In suka nemi abu suna yi da ilhah, suna yi da matsawa. In sun nemi wani taimako suna yi da matsawa. Wan nukul, akwai kuma nukuli, rashin idan suka yi iddi'ai, idan aka ce su kawo shaidan iddi'a'in su ba za su kawo ba, shine nukul. Wal khiyana, akwai kuma ha'inci, shine khiyana. Duka wannan zai zo, za mu karanta a wasu sifofin munafukai wanda insha Allah za mu yi bayanin su, domin muna addu'a, muna fata, muna roƙon Allah, Allah ya kare dukkan musulmi daga wannan sifa ta munafukai. Na biyar akwai at-ta'ali ala nas, jin sun fi mutane, ɗaukaka kansu sama da mutane. Wa taqirihim, sannan kuma akwai raunata, wato akwai rena mutane da ƙasƙanta su. Wa atibarihim bulaha sufaha, da kuma ɗaukar mutane, yi musu kallon cewa su wawaye ne marasa basira. Ila janibil i'tidadi bin nafs, a gefe guda su munafukai suna da sifar at-ta'ali, jin sun fi, su sun fi kowa, sun fi mutane, kamar yadda ayan ta zo misali a cikin aya ɗin suka ce su suka sani amma mumine su sufaha ne. To tare da wannan akwai jin cewa sun wadatu da kansu, al-i'tidad bin nafs, su sun wadatu da kansu, ba sa buƙatan waɗannan musulmai sufaha, wawaye wanda ba su da abun nan kaifin hankali da kaifin basira, ba sa buƙatan su. Waɗannan sifofi guda biyar su ne abun lura, abun kiyayewa. Ala ayi halin, izdiwajiyatu shakhsiyya والتضاد بين المحتوى الداخلي والسلوك الخارجي في وجود المنافقين يفرز ظواهر عديدة بارزة مشهودة. Ita izdiwajiyatu shakhsiyya, kasancewa shakhsiyar munafikai, wato kasancewa ita shakhsiyya ta rabu biyu. Mutum idan an ce shi waye, shi waye ɗin ya rabu biyu, maimakon ya zamanto kai tsaye shi musulmi ne, shi ba kafiri ba ne, shi musulmi ne, ko kuma kai tsaye shi kafiri ne. To sai kasance munafunci shi ne ɓangaren yadda yake jin kansa kafiri ne, wanda kuma shi ne umda ɗin, ɓangaren yadda kuma dole ya nuna kansa shi ne musulmi. To shi ne izdiwajiyatu shakhsiyya wannan, da kuma at-tadad, wato cin karo, saɓani da yake tsakanin abin da ciki ya ƙunsa da kuma aikin waje, abin da ciki a cikin zuciyar mutum, me mutum ya ƙunsa a cikin zuciyarsa dangane da musulunci, musulunci da kafirci kenan, umuman dangane da duk wata matsaya, duk wani al'amari, me mutum ya ɗauka a cikin zuciyarsa, sannan a aikace a waje me yake aikatawa. In an sami wannan saɓani, shi ne abin da yake jawo a yi nifaq. Wannan yana kawo waɗansu kuma zawahir, waɗansu ɗabi'u daban-daban da suke bayyana daga wannan asali na nifaq ɗin. Cututtuka na ɓoye wanda suke samun zuciya, baya yiwuwa mai su ya ɓoye su tamaman cikakken ɓoyewa. Suna bayyana da alamomi, jama'a wanda suke tare da shi suna iya fahimtar waɗannan alamomi. Alal misali, idan mutum yana da ciwon hasada, hasada ita ce Allah ya yi ni'ima ga wani mutum, amma sai ya zanto kai ba ka son ni'imar da Allah ya yi wa wancan, kana son ya rabu da ita. Ai idan mutum yana hasada ba zai zo ya ce ina hasada da wani ba, ina ƙaunarsa zai ce. To amma kuma ba zai yi wannan ciwon ya ɓoyu ba sai alamomin hasada sun bayyana. Sannan ba kuma hasada kawai ba, idan mutum yana da ciwon jiji da kai, wani abu ne shi ma a ɓoye, mutum ba zai iya rufe shi ba.
Ko da ya rufe shi, akwai alamu da suke bayyana. Wannan shine bayani dangane da fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan. Allah ta'ala ya kare al'ummar musulmi baki ɗaya daga wannan sifa ta nifaq, wanda take rusa addini a wato abin nan a farko, sannan kuma take rusa al'amarin zamantakewa. Allah ta'ala ya kare dukkan musulmi daga wannan mummunan sifa, bi haqqi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.